In an ƙiji ba a gani ba. Alhamdulillahi alladhi khassana bi khairi kitabin unzil wa sharrafana bi khairi nabiyyin ursil wa ja'alana khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Was-salatu was-salamu ala rasulillahi al-amin.
A da kan teburin za ta zauna kan tebur.
Magani. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو من عينهم واتو uku ga watan ɗaya shekara 2000 a har watan Almuharram ya shigo dama? Ok, ya kai ukun kuma? Ba a samu saɓani ba tsakanin a faɗin mai alfarma sarkin musulmi. Ta yau muna uku ne ga watan Almuharram, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 9 ga watan 7 shekara 2024, a wannan masallaci na ɗan Fodiyo a cikin wannan unguwa ta Kaduna, ko a cikin wannan gari na Kaduna, a wannan unguwa ta Sunusi, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi lida'awatil Mursalin wa Aqibati Zalika. Uslubi na mujrimai waɗanda suke fito na fito da da'awar annabawa da manzanni da kuma ƙarshe yadda take kayawa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu cika da imani da kuma ainihin wato aiki mai kyau. Bari mu mata haka magani. A wannan shine majalisi na 58 wanda suke da littafi a hannunsu. A sannan kuma a duba a shafi na 182, haka ne? To idan ba a manta ba, a malam yana magana akan daga cikin ababen da ya kawo cewa ƙirƙirar ƙarya da suke yi ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya kawo na farko ittikhaduhum alihatan min dunillahi, wato ruƙon wato wasu ababen bauta a matsayin kishiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine abu na farko. Abu na biyu shine taharimuhum ma ahallallah wa tahliluhum ma harrama Allah, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta su halatta, abin da Allah ya halatta su haramta. Sana abu na uku, faɗarsu cewa an Allah subhanahu wa ta'ala yana umarni da alfasha, wanda Allah ya ƙaryata su ya ce qul inna Allah la ya'muru bil fahsha'i ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun qul amara rabbi bil qisti. Abu na huɗu, jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala da a ce Allah ya haihu. Wannan ba ƙaramin rashin mutunci ba ne, aƙidar cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya haihu. Shi yasa Allah yake cewa wato ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu, Allah ya ce wa innahum lakadibuna, ƙarya suke, maƙaryata ne. Allah ya yi ta kore ma kansa ɗa a Ƙur'ani a gurare da yawa cewa ba shi da ɗa. Sannan mun sha bayani muka ce duk dalilin da zai sa saboda shi Allah ya raga maka in ka cire ɗaya alaƙar ka da shi kawai kai bawan shi ne, banda wannan ba wani wanda yake da alaƙa da Allah. Bai da alaƙa da yana da mata ko ɗa ko wa ko ƙani ko uba ko uwa.
Ko a ce akwai wani wanda yake daidai da shi ko sama da shi, babu. To duk wanda kaga ya ragawa, to wallahi ya raga maka kawai dan kai bawan shi ne. In banda wannan, ba wani wanda yake da wata alaka da Allah. To sannan sai abu na biyar shine taskiyatu anfusihim, tsarkake kansu duk da wannan lalacewar, a matsayin suna kallon kawukansu mutanen kirki. To shine sai malam yake cewa na shida, istihlalu amwali gairihim, halatta cin dukiyar wasu waɗanda ba su ba. Wannan yana daga cikin kuma abin da ya ƙunsa. Wa min zalika, na daga cikin wannan, qawlu ta'ifatin min ahlil kitabi, maganar wasu daga cikin su Yahudu. Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa min ahlil kitabi, daga cikin Yahudu, man in ta'amanhu bi qintari, akwai wanda idan mu'amala ta kuɗi ta haɗa ka da shi, ka ɗauki kuɗi mai yawa ka bashi, yu'addihi ilaika, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai ɗauki wannan kuɗin ya baka yadda ka bashi a matsayin amana, ba zai taɓa ba, zai dawo maka da shi, ba abin da zai ciwo. Amma wa minhum, daga cikinsu akwai wanda man in ta'amanhu bi dinari, wandala dinari in ka ɗauka ka bashi, Allah ya ce la yu'addihi ilaika, wallahi ba zai dawo maka da shi ba, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai ka yi abin da Bahaushe yake cewa sai ka kasa, ka tsare, ka raka, ka jira. Allah sai ya ce abin da yasa in kuka ɗauki kwandala kuka ba su, ba za su dawo da shi ba, za su riƙe. Sai ya ce zalika bi annahum, wannan ya faru ne saboda suna cewa laisa alaina fil ummiyina sabilun, da haka mu babu wani laifi akan mu in muka ci dukiyar wani wanda ainihin wato ba Yahudi ba. To shine Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa yaquluna ala Allahi al-kadhib, suna faɗan maganar da ta shafi Allah amma suna ƙarya kuma suna sane, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wannan yana daga ciki. To shine malam yake cewa ai laisa alaina min harajin, mu ba mu da kowane irin laifi fi akali amwalil ummiyina, a cikin cin dukiyar duk wani wanda ba Yahudi ba. Wa humul arab, su ne Larabawa a cikin su, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a can lokacin da ya kawo ƙissar saniya ta Banu Isra'ila, bayan Allah subhanahu wata'ala ya kammala ta da ababen da suka faru, ta yadda yana aya wani ya mutu ko a kashe wani don a ci gadon dukiyarsa, gari ya waye a hauri gima, wayannan su jefa tuhuma su ci ai suwane ne suka je suka kashe shi don su ci dukiyarsa, wayannan ma su jefa tuhuma. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa idh qataltum nafsan, ku tuna lokacin da aka kashe rai a cikin ku, faddara atun fiha, aka dinga tunkuɗa wa juna kisan kan, wayannan su ce wayannan ne, wayannan su ce wayannan ne. Allah sai ya ce musu wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, amma abin da kuka ɓoye ba kwa so a gano wanda ya kisan, sai Allah ya fito da shi. A baya da aka ce su je su nemo saniya, wajen nemo saniyar shi kanki sai da aka yi tarka-tarka. Dan farko da Annabi Musa ya ce inna Allah ya amurkum an tazbahu baqara, Allah yana umurta ku ku je ku nemo saniya ku yanka, cewa suka yi qalu atattakhizuna huzwa, a Musa kai in ba renin wayo ba mu ce maka an yi kisa ka ce sai an je an nemo saniya an yanka. To lokacin ne Annabi Musa ya ce masa qala a'udhu billahi an akuna minal jahili. To da aka je aka nemo saniyar da kyar kamar ba za su yi ba, dan Allah madaukakin sarki ƙarshe cewa ya qala innahu yaqulu innaha baqaratun la zalulun tusiru al-arda, ko tusiru al-arda wala tasqi al-harsa musallamatun la shiyata fiha, qalu al-ana ji'ta bil haqqi. Allah ya ce fazabahuha wa ma kadu yaf'alu, kamar ba za su yi aikin ba. To bayan da aka je aka nemo saniyar aka daki wanda za a daka, ya tashi yi magana, ya ce wani ne izo jiya ya kashe ni don ya ci dukiya ta, yi bayanin yadda abu ya faru, shine sai ya koma sai ya mutu. Sai sa Allah ya ce faqul nadribuhu bi ba'diha, da aka dake shi da sashen ta ita shi yi bayani cikakke ga matsalar da ta faru bayan koda an kashe shi. Sai Allah ya ce musu kadhalika yuhyillahu al-mauta, yadda kuka ga wannan ya mutu ya tashi ya bayani a gaban ku, wallahi haka duk wanda ya mutu Allah sai ya tayar da shi.
Eh, layya da ake da Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa. Ba mai Allah zai da jinin ko naman? Ai ka fahimci cewa kai ma kanka fa baka ci gaba da rayuwa ba sai wasu sun mutu kake rayuwa fa. Eh, suka ji da agwagi da zabbi, ko kuwa da su talatalo, duk ba mutuwa suke saboda kai ba, dan kai ka rayu. To sannan sai a ce maka za a mutu a tashi saboda ɗan adam ɗan gaddama ne, ɗan rigima, ɗan rikici, kuma ya ce wai ƙarya ne, wani an mutu ba za a tashi ba. Eh, shi yasa Allah sai ya ce kadhalika yuhyillahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilu. Sada aka gama wannan, bayan fa mutum ya mutu a gaban ka ya tashi bayani, Allah ya ce summa qasat qulubukum min ba'di zalika, sannan zuciyarku ta bushe bayan haka, fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Allah ya ce kaman dutse take, ya ce kai gara ma dutse da ita, saboda wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar, akwai dutsen da zaka ga ruwa yana fitowa. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malu. Allah sai ya ce ma al'ummar musulmi, afatatma'una, yanzu kuna tsammanin an yi uminu lakum, wa'annan mutanen za su yi imani da ku, wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, bayan wani ɓangare a cikin su sun ma ji zancen Allah. Jin zancen Allah ta fuska biyu, ko dai ta fuskar wato wahayin da aka saukar ana karantawa suna ji, ko kuma ta fuskar Annabi Musa ya je miƙati ya yi magana da Allah, sai suka ce ba su yadda ba. Aka ce waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, ya zaɓo mutum 70 ya je miƙati, ya ɗauko mutum 70 ya je miƙati, sai da ya magana da Allah, bayan sun ji suka ce wa Annabi Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, wala ba za mu taɓa yadda ba, ku mun ji maganan Allah sai Allah ya fito ƙuru-ƙuru mun ganshi sannan za mu yadda. Shine Allah ya ce wa qad kana fariqun minhum, bayan wani ɓangare a cikin su yasma'una kalamallahi, sun ji zancen Allah, summa yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, sannan su jirkita zancen Allah bayan sun gane abin da Allah din yake nufi. Allah ya ce wahum ya'lamuna, kuma fa suna sane suke yin wannan fa. Shi yasa wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, in suka haɗu da mu'mini su ai mun yadda da abin da ke tare da ku. Wa idza khala ba'dhum ila ba'din, in suka koma isu isu ne, qalu, sai su ce atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala taqilun. To shine Allah sai ya ce awala ya'lamuna, dan Allah masu wannan ɗabi'ar ba su san cewa annallaha, shi Allah, ya alamu ma yusirruna wa ma yu'linuna ba. Sai ya ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. To su kansu a ciki akwai ummiyun din wayanda ba su da alaka, akwai malamai wayanda suke dawa da ilimi. To shi yasa a nan sai malam yake cewa sannan akan faɗi wannan da ma'anan Larabawa za'imina anna Allah qad ahalla halahum, suna faɗa cewa ai Allah ya halatta ta gare su fi dinihim, a cikin addinin su, wa hum bidhalika yaftaruna ala Allah al-kadhib. Daka da wannan zaka fahimci cewa sukan kirkiri ƙarya su jingina ta gawa ga Allah subhanahu wata'ala. Haka suke. Daka su a gurin su cikin ƙaryar da suka ƙirƙira suka yi ma Allah shine ya halatta su ci dukiyar duk wanda ba Yahudi ba. Saboda su zubar da jininka, su kashe ka, inda kai ba Yahudu ba ne. Da su a gurinsu sun ci dukiyar banza, sun kashe banza, ko a lahira babu abin da zai faru. Shi yasa kake ganin sun zo sun yamatsa duniya, sun hargitsa ta, duk wani bala'i, har ka siyar da makamai, har ka shigarwa da mutane matsalar riba. Ai dama ko da Annabi ya zo garin Madina ya samu su suke da kuɗaɗe na riba a Madina. A Makka dama Larabawa wa ke maganan wani riba? Shi yasa kaga ba a maganar riba a can. Amma a Madina ne da aka zo aka same su, su suke da tattalin arziki, kuɗi ke hannunsu, maganan a baka bashi a da'afan muda'afa. Dala duk bankunan da aka tarbiyanta a wannan irin yanayin, asali harkar bashi akwai taimako a cikinta.
Amma su waye suke ba da bashi na rashin imani? Su ne. Duk abin da ka gani ta hanyar a baka bashi na rashin imani, to asali Yahudi ne suka kawo wannan tsarin, su suka kawo wannan tsarin. Wa mun faɗa muku mun ce duk rayuwar da babu Allah a cikin ta ƙarya ne, bin ita wallahi ba zai taɓa zaunawa lafiya ba. Saboda haka a mun faɗa mun ce wayannan da kake ganin super powers a duniya, da America da Ingila da Germany da Japan da Faransa, duk ana bin su bashi, ba wanda ya kai su. Mun ce yanzu America tana rayuwa a tarin tirin bashin da ya kai dala wajen tiriliyan 35. Amma kai kana nan kana ganin a ai duk wanda ke zaune a America shikenan, ya riga ya yi ya haye. Faransa wannan duk wannan abubuwan da ake yi fa yanzu tana rayuwa a bashi na wanda ya kai dala tiriliyan 3 da wajen biliyan 600. Ingila tana rayuwa akan bashin da ya kai wajen tiriliyan 10. Amma kuma rayuwar waɗannan mutanen ita ce take burge mutane. A walan ai ko kai aikin Allah ko ya haɗa ka da wani aikin sai ka yi. In ka ƙi zuwa, in an kira sallah kai nafila minti 5 kafin zuwan liman, ai sallah minti 5 10 ka tafi, billahi allazi sai Allah ya haɗa ka da zuwa James motsa jini, sai ka je kayan minti 30 awa ɗaya a can, kuma ƙarya kake ka ce kana da lada. Ba haka ba ne? In an ce a kawo kuɗi a sai motar da'awa, ka ƙi, ba ka ƙi na Allah ba, to sai Allah ya ƙyale ka. A sai an turo karuwa ka sai mata mota. Warai? In an ce ka gina islamiyya ka ƙi, ka gina makaranta ka te, billahi allazi sai Allah ya turo wata ka siya mata gida. Kuma in baka yi sa'a ba daga ƙarshe ka ɗauki cuta a jikinta. In ka tara kuɗi ka ƙi abin nan, Allah sai ya jarrabe ka ka shiga siyasa. Wallahi su zabga ka da ƙasa da daddare, duk girman falon mutum haka za ka ga ya kwana ya kasa bacci, ya fara daga nan ya kai ƙarshe ya dawo yana yanzu duk ƙoƙarin da ya ba a gani ba. Kuma ka san ƙarya kake ka ce wai Allah zai baka lada, saboda kai ma ka san wallahi ba dan shi kai ba, ba aikin shi kai ba. Ka zauna dai ba kai aikin Allah ba kuma ba kai wani aikin ba, wallahi bai yi wa. Oh, a shi yasa ai ba wai shi ce Allah bai bari mutum ba aiki. Ka gani? To ka gani? To shine Allah ke faɗa a suratu Ali Imran yake cewa inna minhum la fariqan. A cikin su akwai jama'a da yaluna alsinatahum bil kitabi. Idan suka zo za su wa mutane bayani sai su karkatar da harshen su akan littafin Allah. Wanda ke sauraron su ya aminta da su, sai su zo sai su ɗauko nasu bayanin sai su cusa. Sannan suke bayanin litahsabuhu min alkitabi, sai ka ɗauka bayanin da suke yana cikin maganar Allah. Allah ya ce wa ma huwa min alkitabi, ko maganar da suke faɗa ba ta Allah ba ce, tasu ce. Wa yaquluna ala Allahi alkadhib, sai su faɗi magana akan Allah, wa hum ya'lamuna, kuma suna sana suke yin haka. Shi yasa Allah ya ce ma kana li bashari, wallahi bai dace ga wani mutum ba an yi utihu Allahu alkitaba wal hikma wal hukma wan nubuwa, Allah ya bashi hukunci da annabta, sun mai qula lin nasi kunu ibadan li min dunillahi walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Shi yasa Allah ya ce wala ya amurukum, ba yadda za Allah ya umarce ku an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaban. Allah ya ce aya amurukum bil kufri ba'da idza antum muslimun, ai bai taɓa yiwa. To shine sai malam yake cewa wannan ya zo cikin tafsirin Ibn Kasir a mujalladi na 1 shafi na 374. Waja a fi ba da asfar Talmud, ya zo a cikin wani sashi na Attaura cewa iqsim 20 yaminan, ko ka rantse rantsuwa 20 kadiban ta ƙarya, kai tamfa'a dan ka yi me, dan ka amfana. To daga nan su ma yan shi'a sai suka ɗauko nasu aƙidun. Yawwa, dama duk mutumin da ya karanta shi'a ya santa, ya san akwai wajahu shabahi tsakanin shi'anci dawa Da Yahudanci akwai kamanceceniya ƙwarai, in dai ka san aƙidar Shi'a, ka san aƙidar Yahudu ƙwarai. Yau to mun bayanin satin da ya wuce, mun ce suna da aƙida ta ɗiniya, aƙidatu ɗiniya. Wadda duk wani ahlus sunna da yake aikin ƙwarai, to an halicce shi da taɓan ɗan Shi'a ne, a shi yasa yake aikin ƙwarai. Duk kuma ɗan Shi'an da kaga yana aikin tsiya, to an halicce da taɓan ahlus sunna ne. Saboda in ka ganka kana ahlus sunna da karatun Qur'ani da sallah da azumi da duk kake yi, to ɗan Shi'a kake wa. Duk abin da ya na cutar mutane, to kai yake wa. In an je lahira sai a tattaro abin da ya mara kyau a ɗora ma kai, kuma abin da kai mara kyau sai a kwashe a ɗora mai shi, a tura shi aljanna, kai a tura ka wuta. Yadda kuma kaga suna faɗar su ma ɗin nan na hannu abu na'ullahi wa ahibba'uhu, to su ma in shi a haka in ka tafi littattafansu za ka ga haka suke da nasu kiraye da hadisan ƙarya a matsayin su ne zaɓaɓɓun Allah. Yan Shi'a wadda ka ba yadda za a yi aƙidar musulunci, shi yasa muke karatun littafin al'alaƙatu baina tashayyu wa tasayyuf ardun wa naqdun. Wadda kan mutum yana so karatunmu na ranar Litinin zai dinga jin duk wani abu da yake da alaƙa da wayannan aƙidu a wannan darasin, kuma kafin mu gama, da izinin Allah, duk wata shubha da take da alaƙa da wayannan sai mun baje ta da izinin Allah. To shine sai ya ce wa fihi aidan, a ciki yubahu lil yahud, an halatta ga Yahudi, bal yufradu alaihi, kai amma farlanta gare shi, qatlu, kashi, man amkanahu min al juwayyib, daga duk wanda ya samu dama. Juwayyim shine ghairil yahud, wanda ba Yahudi ba. Wa yubahu, sannan an yi mai an halatta, bal yufradu, an farlanta, iktisabu malihi, ya ƙwace dukiyarka, wa sariqatihi, da kuma sace dukiyarka. Inna amlaka ghairil yahud, sun ce masu mulki waɗanda ba Yahuda ba, tu'addu, ana ƙirga su ne, kalmalil matruk, kamar dukiya ce da aka bari, alladhi yahiqqu lil yahud an yatamallakahu, wanda ya cancanta ba Yahudi na iya mallakarsa. Haka duk wani mai mulki a duniya, su a gurin su kamar dukiya ce aka bari wanda kowa yana da ikon ya mallaki wannan dukiyar. Kuma ku duba yadda suke ta ƙaƙaba wa ƙasashen duniya bala'in. Ai yanzu ko maganan wannan Ibrahimun Ra'isi da ake ta magana yanzu, ba akwai bayanai ba cewa Isra'ila ce take da hannu gurin kashe shi? Shi shugaban ƙasar Iran ɗin. Ai ana maganin cewa da drone suka yi amfani bayan jirgin ya tashi suka kai ma jirgin hari ya mutu. Akwai bayanai yanzu da suka fita akan wannan, amma ku jira ku gani. Yaƙi zai ɓalle tsakanin Isra'ila da Iran, saboda ana zargin cewa ta kashe shugabansu. Abinda mutane suka yaudari da shi, kamar yadda wani yake faɗa, in kana neman munafukar ƙasa da take munafunta al'ummar musulmi a duniya, na rantse da Allah babu kamar ƙasar Iran. Kullum sukar da suke yi a Saudiya na alaƙa da Amerika da wasu ƙasashe, ka tambaya ka je, ita Iran ba ta alaƙa da wasu ƙasashen kafiran? Tana da alaƙa da Rasha ko ba ta da shi? China fa? Wane dalili ne ita ya halatta mata alaƙa da wa'incan, su kuma ragowar ƙasashen ya haramta gare su? Saboda kawai Iran ce. Tana da alaƙa da su ko ba ta da alaƙa da su? Tana da alaƙa da su. Cikin tambayoyin da na yi guda huɗu kwanaki, har yanzu ba wanda ya iya ban amsa. Ayatollah Khomeini, lokacin da aka yi juyin juya hali, ƙasar Faransa ai tana daga cikin munafukan ƙasashe da suke wahal da addinin musulunci. Dala ya aka yi Khomeini ya gudu ya tafi Faransa? Ya kai Faransa ta karɓe shi? Ba ku tambaye kanku ba, ba ku yi tunani ba? Abu na biyu, lokacin da Saddam Hussaini Amerika ta zo za ta murƙushe shi, Inda gaske ne maganan haɗakar da ake kuma musulunci ake wa. Idan ina rayuwa da kai, ni muna rigima, sai wani abokin gaba izo daga waje. Ai kamata in ajiye rigimar da ke da ni da kai, sai mu haɗu da ni da kai ɗin mu yaƙi abokin gaban. In an gama sai a dawo a ci gaba da rigimawa cikin gida ko? Eh, ba shi ba ne amana? Da Allah, Iran ba zira ido ta yi ba aka yi fata-fata da Iraki aka murƙushe Saddam? Wace gudunmawa ta bayar? Eh, sana abu na uku na faɗa, na ce tun daga ran da Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har yau shekara hijira 1400 da wani abu, a tarihin karɓar Ƙudus a hannun wanda ba musulmi ba, mutum biyu ne suka taɓa karɓar Ƙudus. Daga Abu Ubaida aminu hadihil umma, ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Umar, ɗaya kenan, sai Salahuddin al-Ayubi. Ka je ka bincika mai matsayin Sayyidina Umar a gurin 'yan Shi'a, mai matsayin Abu Ubaida a gurin 'yan Shi'a, sannan mai matsayin Salahuddin al-Ayubi a gurinsu. Salahuddin al-Ayubi bai iya karɓan Ƙudus bai ta haririn ta daga hannun wa'yancan, sai da ya zama hukuncin da yawa wa'yanda ya karɓi Ƙudus a hannunsu shine hukuncin 'yan Shi'a a gurin shi. Babu wani ɗan Shi'a da ke ƙaunar Salahuddin al-Ayubi. Inda addini suke yi da gaske, da Allah ya kamata waɗanda suka taharirin Ƙudus daga hannun waɗanda ba musulmi ya zamanto suna da gaba da su. To wannan su ne tambayoyin da ne. Sannan na ce mutane su daina ruɗuwa. Tambaya ta biyar da ne, na ce al'ummar musulmi, shin Allah yana taimakonta ne don yawanta, ko Allah na taimakonta ne don tsayawarta akan gaskiya? In ka ce don yawa ne, ya aka yi a Hunaini suka karye kuma suna da yawa? Allah da kansa ya ce wa yawma Hunaini idza a'jabatkum kasaratkum falam tughna ankum. Lokacin da yawan ku ya burge ku ya ba ku mamaki, Allah ya ce yawan bai muku amfani ba. In kuma ka ce akasin haka ne, ba dan yawa ba ne, to ya aka yi sahabbai ba su da yawa a Badar suka yi nasara da nassin Qur'ani, wala qad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla. Hikiman wannan shine akwai lokacin da wani abu zai taso, sai kaga ana maganan kawai a zo a kwaso tarkace duk a zo a yi mai, sai wasu su ruɗe kawai suna ganin wai yawan ne zai sa a yi mai, ba tsaya kan gaskiya ba. Kalla wa alfu kalla. Wannan su ne tambayoyin da nake da su biyar, duk kuma wanda yake da amsa ya bayar, shikenan kawai. To shine sai malam yake faɗan wannan magana cewa inna Allaha qad manaha al-yahuda as-sultata, sun ce Allah ya ba Yahudu dama ala muqtadiyati shu'ubi, akan hukunta abin da ya shafi ƙasashe. Wannan abin da suka faɗa kenan. Kuma zaka ga yana cikin abin da Allah madaukakin sarki yake faɗa akan su, sai ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu, saboda zaluncin wa'annan Yahudawa, haramna alaihim tayyibatin, sai muka dinga haramta musu ababe masu daɗi. Aikin ɓannarsu ne zai ji ya ja da sun yi wani abu, sai Allah ya kalli wani abu da suke so, sai ya ce to haramun ne su daina ci. Ko yana daga cikin ta'amulin da Allah bai ma al'ummar annabi ba da ya zamanto manzan Allah da ya zo, wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'is wa yad'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Da Allah ya mana ta'amuli irin nasu, in an yi aikin banna sai a kalli mangwaro sai a ce to an haramta wa mutane a daina sha. In an sake yi sai a ce to an haramta naman kaza, ba za a ci ba. In an sake yi sai a ce to ban da rago. To ina rantse maka da Allah, da yanzu sai an waye gari wani ba abin da zai ci, sai da duk bannar da ake sai ya taba. Amma Allah sai bai haka ba. Amma su haka ka dinga musu, haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, ababe masu daɗi da muka halatta su musu muka ce su ci, Allah ce sai muka haramta musu. Sannan wa bisaddihim an sabilillahi kasira, ga kuma toshe mutane da suke yi su hana su bin tafarkin Allah. Duk inda kaga an zama wa addinin musulunci alaƙaƙai a duniya, to wa'annan mutanen suna daga ciki. Hatta miyagun aƙidu da yawa, ba wa'annan mutanen ba ne suka creating ɗinsu suka shigo mana da su musulunci. Kai da kaga addini ana kiɗa ganga, Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka san yana da alaka da su. Kai ka san addinin da Allah ya aiko annabi da shi, wanda ya rayu a ƙarni guda uku, sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, billahi allazi bai da alaka da ganga. Ba haka ba ne? Da kaga addini ana yin shi da ganga, a ai ka san na wayancan ne aka shigo mana da shi, ba namu ba ne, wayancan ne aka shigo mana da shi. To haka suke. Sannan wa akhdhihimur riba, ga cin riba, cin riba. Sannan bayan cin riba, wa qad nuhu anhu, kuma gashi Allah ya ce an hana su, an ci su daina cin riban nan. Duk wannan bala'in gashi nan al'umma ta fada ciki. Yau ya zamanto riba ma ba kowa ke tantance maganar riba ba. Eh, ku duba ku gani yanzu rigimar da ake da mutane akan masail na riba har ta riga ta zama wanda kuma riban nan saboda muninta, annabi cewa ifa wallahi da mutum ya ci kwandala ta riba gare ya zina da mamashi, saboda munin da take da shi a gurin Allah riba. To wa aka zihimar riba, ga karɓar riba, wa qad nuhu anhu, an hana su, an ce kuma su daina cin riban nan. Sannan bayan wannan Allah ya ce wa akalihim amwalan nas bil batil, ga kuma cin dukiyar mutane ta hanyar barna. Cin dukiyar mutane ta hanyar me? Ta hanyar barna. Yasa kullum nake cewa idan wasu suka zo suka ce za su yi addini, ba ruwanka da ina ake kaiwa, ka bayar. Yanzu wannan Yahudi ne Allah ke faɗa can gurin, Allah su biyun ya haɗa ta inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nas bil batil. Da yawa daga cikin malaman Yahudu da Kirista, Allah ya ce wallahi suna cin dukiyar mutane ta hanyar banna. Amma yau idan aka ce ai kira a kawo gudunmawa ta kuɗi, da mu da su duna zalika. Eh, ainihin na faɗa na ce akwai fasto ƙwaya ɗaya a Najeriya da hukumar EFCC ta damƙa majami'a ɗaya ci mata kuɗi biliyan 1 da wajen miliyan 300, miliyan 1000 a majami'a ɗaya. Duk Najeriya ba wata ƙungiya ta addini da ta yi wannan kuɗin ta musulunci kaf. In kuma na rantse da Allah ba zan yi kafara ba. Me yasa suke iya tara wancan kuɗin? Me yasa ba a tara kuɗin ana? Me yasa? Ana ci ne ko ba a ci? Ana ci. Amma cin bai sa in an ce wa mabiyan su yi me su kawo, za su kawo. Su kuma nan mu yanzu nama ma ake zuwa karɓa fa, ba fa kawowa ake ba fa. Ku fahimci wannan. Mu yanzu ba kawo mana ake ba, a'a, namun mutane ke zuwa su karɓa. Eh, namu mutane suke zuwa su karɓa. Mutum ɗaya sai ya zo maka da matsalar 800,000 shi kaɗai. Wannan ya zo ce maka bashi da jari, sana'a yake buƙata zai yi. Wannan ya zo ya ce maka kuɗin hayansa ya ƙare, kai za ka biya mai. Wannan ya zo ya ce maganan shi abinci, musamman halin da aka shiga wannan, haddis wala haris. Inda aka gane ina gari shi kenan. Mu ba wai kawo mana ake, a'a, namun mutane suke zuwa su yi karɓa. Kai har sai da ta kai ma wanda zai ƙara aure ma zuwa zai same ka, sai ya faɗa maka matar shi ta baka shi matsaloli, so yanzu yana so zai ƙaru wata. Billahi allazi la ilaha illa kai yake jira ka bashi kuɗi ya je ƙaru wata, matar shi ta farko ta bashi matsala. Haka ake. Ku da kuke zuwa gidajen mu kun sani. Ba yadda za a yi ka zo gidana baka tarar da mutane ba mabukata, buƙata ta kawo su. Amma wani in ya ganka a gidan gwamnati ka tafi wani guri ko wani guri, bai kallon a society da kake rayuwa irin nauyin da ake mai ɗora maka. Eh, na rantse da Allah ina ganin na Salmanu yake ko yanzu da zan taho ina tafiya kafin in zo nan, akwai kusan mutum uku da na tura asibitin nan su Dr. Muawiya da wanda ba su da lafiya, musamman halin da aka shiga ciki. Kai ka sani ai akwai wanda in ba su da lafiya ɗaukar nauyinsa ake, amma in mutum wani ya ganka ma a mota mai kyau bakin ciki yake, tare da cewa motar nan in ma ka hauta fa 90% na aikin da zaka han motar ta mutu, aikin addini za ta mutu. Amma wallahi bakin ciki yake ganka a mota mai kyau. Da ya ganka shi kenan malamai sun lalace. Eh? Ha gani? Duk za ka ga watakila kwana ɗaya biyu sai an biya kuɗin magani na mutane. Eh? Yanzu ina Malam Salmanu yake da muke zuwa yanzu nan, ina ganin jiya abinda na tura masu naira 70,000 na ce a rage bashi, saboda kuɗin ya kai wajen 120,000 da wani abu ina mutane. Dama kuma wani inda zai ganka a wani guri ba zai maka uzuri ba, bai kallon society da kake rayuwa. Yanzu ba wai kai kana malamin addini ya za a rayu ake ba, a'a, banda ka karantar da su kuma ɗauko responsibility suke yi. Shi maganan abinci dama wannan haddis wala haraj. Yanzu shekaran jiya ranar Lahadi zan fita daga ƙarfe 8 da ta yi na safe, kafin daga labirari da na shiga cikin gida kafin in fito, yan mintuna ne baya ko da na fito na tarar da mata sun fi mutum 10 da safe. Duk wanda na tambaya me ya faru, abinci ta taho ba abincin da za a ci, an kwana babu kaza, ya za ka yi? Amma kuma tare da haka wani yana baƙin ciki ya ganka da kuɗi, in kuma ya ganka a wani guri ba zai maka kyakkyawan zato ba, ta yi buƙatar ita wannan al'ummar da ake zuwa maka da shi gida wataƙila ita ce ta kai ka gurin, sai zo ce kawai ai shikenan malamai sun lalace, shikenan ba mai imani sai shi. Haka mutane suke hukunci. Shi yasa zaka ga sai malamin ya ba mutane gudunmawar rayuwar shi da ranar ya faɗi, saboda lokacin da yake da ran ma al'umma ɗora maiwa nauyi suke, toran da kuma ya riga ya faɗi damawa zai ta dawo ta tashi. Eh, shikenan an yi gaba kawai. In Allah ya sa akwai wani abu da ya yi tsari mai kyau akan iyalan da ya bari shi kenan. In babu, al'ummar da ya karar da lokacin shi wajen ya za a yi ta rayu ba ta shi suke ba, an watse. Lokacin da Malam Bello Al'adamawi ya mutu, Allah ya ji kansa, ai kun ga irin taron da aka yi. Eh, ba haka ba ne? To yau sai ka je ka bincika cikin mutanen da aka taru wannan wajen jana'izar, da manya da 'yan siyasa da waye da suwaye da suwaye yanzu suke da tunani akan makomar gidan Malam Bello bayan ya koma ga Allah. Mutum nawa ne? Haka fa ake yi ba. Allah ya sa mu dace. To wannan yana daga cikin ɗabi'ar Yahudu, cin dukiyar mutane ta hanyar kama annahum harrafu nususat taurati, kamar yadda suka karkatar da nassoshi na at-taura, wa fassaruha, suka fassara ta bima yatawafaqu, ga abin da zai dace ma'a ahwa'ihim, tare da son zuciyarsu. Fama fiha minan nawahi, abin da ke cikin ta na hane-hane da aka ce mislu la taqtul, la tasriq, la ta'kul riba wa la ta'khudhu riba, kakkai kashi, kakkai sata, kakka karɓi riba. Ja'alu, sai su sanya ma'anahu fi ma bainahum, sai ce to wannan ana nufin tsakaninmu ne mu Yahudawa. In an ce to kada ka kashe, kakka ci dukiya, ba wai ana nufin wani wanda ba Yahudi ba. Kun fahimci wannan? Ita kanta a tauran, duk inda Allah zai kawo irin wannan hanin a ce kada a yi sata, kar a kashe wani, kar a ci riba, sai su ce a'a, ai abin da ake nufi da kar a kashe wani, imu imu tsakanin mu Yahudi, in kana Yahudi in kashe ka ka kashe ni, shi Allah ya hana. Amma in kashe wani wanda ba Yahudi ba, ba shi ake magana ba. Saboda haka kada a yi sata ana nufin in ni Yahude ne, kai Yahude ne, to abin da ake nufi shine ni in ci dukiyarka ka ci dukiyata, shine Allah hana. Amma in ba wani wanda ba Yahude bare ba, wannan ba matsala ba ne. Shi yasa ai kaga Allah sai ya ce alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu zalika bi annahum qalu innamal bay'u. Saboda su ne suka ce a me bambanci idan ina da naira 100,000 na je na siyo kaya, in na siyar zan samu riba ko ba zan samu riba ba? To sai na baka 100,000, sai na ce to ka dawo min da 110,000. To Sai suka ce to ai siye da siyarwa da in ba rance in ƙara maka wani abu, inda ban ba rancen ba na yi amfani da kuɗi na siyo ka zan samu riba ko? Sai suka ce ai innamal bai'u mislu riba, ai riban kwatankwacin ta ai ba wani bambanci da ita da siye da siyarwa, ai duk ɗaya ne. Allah sai yake cewa ƙarya kuke, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta siye da siyarwa, amma wannan abin da kuke ku ɗauki kuɗi ku ba mutum ku zo ku ƙara wani abu a ciki, ƙarya kuke yi. Allah subhanahu wata'ala ya haramta shi, bai yadda da wannan abun ba. Haka suke yi ba. To dukkan wannan siyaƙin na maganar riba da kuke gani a cikin Alƙur'ani, to fa asalin fa akan waɗannan mutanen ne fa Allah yake magana akan su. To sannan kuma zaka ga tare da hakan ma wannan ita maganar da suke suna cewa wai ana maganan waɗanda ba su bane, ƙarya suke. Hatta isu isu ɗin ma sai da matsala ta zo ta ainihin wato faru. Wannan da nassin Alƙur'ani Allah ya tabbatar da haka. Ja'alu ma'anahu fi ma bainahum la taqtul yahudiyan la tasriq min yahud, kaka kashe bai yahudi, kaka la ta'khudhu riba ala yahudi, kaka karɓi riba daga yahudi, wa hakaza da makamantan wannan. Amma ghairul yahud, amma wanda ba yahude ba, fahum ghairu dakhilina fi hadha an-nahy. Sai su ce to wannan kan bai shiga cikin wannan hannun da aka ce kada ayi ba. Haka suke faɗa. Tare da wannan ɗin ma isu isu ɗin ma sai da Allah ya ƙaryata, sai ce ƙarya suke. Allah ya faɗa a cikin Suratul Baqara da ya kawo maganin cewa wa id akhadna mithaqa bani Isra'ila, ka tuna lokacin da muka ɗauki alƙawari da bani Isra'ila. Ajanda ta farko Allah ya ce la ta'buduna illa Allah, kakku bauta ma kowa sai wa? Sai Allah. Sannan wabil walidaini ihsana, iyaye uwa da uba a kyautata musu. Akwai wata mata kwanan nan da na ga wanda suke mabiya social media tana wasu mugayen kalamai akan ɗan da ta haifa. Ban sani ba ko kun gani. Kun gani? Na rantsi da Allah da na jo nan maganganun, billahi allazi sai da tsigar jikina ta tashi hawaye izubo mu. Saboda automatic duk ɗan da ya sake uwar shi ta furta irin waɗannan alfas ɗin a kansa, to malam sai dai yadda hali ya kawai. Maganganun da wannan uwar ta fito ta yi a kan ɗan, to maganganu ne suna da nauyi waɗanda ba su da kyau. Na san da yawa kun jijji maganganun da ita wannan matar ta ainihin wato yi. To ita wannan matar, ni saƙon da zan aika mata da shi daga nan saƙo ne guda biyu. Saƙo na farko, idan an fahimci issue ɗin yadda ya fara, to yana da alaƙa da matarsa ne shi wannan ɗin. Don watakila muna iya kunnawa ko minti ɗaya ne mutane suna iya ji.
Ko gawata.
Wannan heading ɗin abin ne.
Ce ni ko gawata ga akai ta gidan mata. Ko gawata. In dai ina da ita haihuwar da Allah sai ya samu gobe. Allah. Tun da mata ta hila. Ne ce ni ko gawata ga akai ta gidan mata. Ko gawata. In dai ina da ita haihuwar da Allah sai ya samu gobe. Allah. Tun da mata ta hila, akwai da ya ce mata ta hila. Mata shi ta yi. Ita ce ta yi. Ko mata ba ta.
So saboda haka wannan ita ce uwar.
Na rantse da Allah.
Tana
Na rantse da Allah. Wallahi. Ga rayuwar shi a raba. Saboda na yi baƙin ciki haihuwa.
Kun ji abin da take faɗa. Ko mutuwa ce kada a kai gawar shi, kada a bari gawar ta zo kanta. Kuma ya faɗa akwai lokacin da ikalle ta ya ce matarsa ta fi shi, ta fi ta. Ta yi rantsuwa da Allah, ta ce ta rantse da Allah ta yi baƙin ciki da dana sanin haihuwarsa a matsayinta na uwa. So ni saƙon da zan aika a nan gurin saƙo ne guda biyu. Abinda ma ijawo wannan ƙarƙashin wannan wabil walidaini ihsana ɗin nan shine saƙo na guda biyu ne. Saƙo na farko, A matsayinta na uwa, duk irin yadda ya samu kansa da irin abin da zai mata na munanawa, yadda wato yake yana da tana da haƙƙi a kan shi a matsayinta na uwa, haƙƙi hannunki uku akan na uba, to shi ma yana da haƙƙi a kanta a matsayinsa na ɗa. Daga cikin haƙƙin da shi yake da shi a matsayinsa na ɗan da ta haifa, yana da haƙƙin diyar da ya samu kansa kyakkyawar addu'a yake buƙata, ba mummunan addu'a ba. An fahimce ni? Abin da za ta roƙa a kansa mara kyau ma karɓa Allah zai yi, ballantana ma mai kyau. A madadin ta masa waɗannan addu'o'in munana marasa kyau da wannan fatan, don wallahi wannan duk wanda ya raɓe shi a duniya dai, na rantse da Allah, in ya raɓo ka bala'i ya raɓo ka. Abu na farko kenan. Abu na biyu, tunda akwai issue ɗin mace a ciki a matsayinta na uwa, ya kamata da ta binciki asalin matsalar nan. A shi abu ne wanda yake gairi ma'aqul, ɗan da zai kalli mahaifiyarsa ya ce ta fi uwarsa, kuma matarsa ta fi mai, ai za ku ga abu ne da ya saba ma ɗabi'a ko. To yana daga cikin haɗarin miyagun mata. Billahi allazi la ilaha illa in kai rashin sa'a ka faɗa wa matar da ba ta kirki ba, ba uwarka da ubanka ba, na rantse da Allah har Allah da annabi sai ta raba ka da su. Allah ya sa kun fahimce ni. Eh, wannan ina faɗa muku abin da waƙi'i ne muke rayuwa a ciki a yanzu. Idan mata suka tashi biyan wata buƙatar su akan miji, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da ba ku yi tsammani ba suna iya yi don biyan buƙatar su. So ta yiwu wannan ɗan nata da ya kai wannan matakin da har yana iya faɗa mata cewa a matsayinta na uwa matarsa ta fi shi, wanda ta faɗa kuma daga ƙarshe shi ita ma matar sai da Allah ya jarrabe ta suka rabu da shi da ita. Wallahi wani lokaci zaka ga in maza suka kai irin wannan mustawar, in ka bibiya zaka samu cewa akwai wani abu da aka yi namiji ya kai wannan limit ɗin yake yin haka. Tunda mace ce fa aka ɗauke ta aka kai ta asibiti, za ta haihu da jigida a jikinta, mijinta shi ɗauko ta ya kawo ta asibiti. Likitoci suka ga wannan jigidan zai kawo musu matsala gurin aiki, kawai suka kama jigidar suka tsinke ta. Suna tsinke ta kawai sai mijin ya ruɗe asibiti. Ina yake? Me ya kawo shi nan? Ya aka ya zo nan? Me ya faru? Shi fa ya ɗauko mata ya kawo ta asibiti. Ashe lontan wannan jigidar da ita matar take tsaye da shi jigida ce wacce take da alaƙa da sihiri da tsafi. So duk abin da take yi na juya mijin da mallakar shi yana da alaƙa da wannan wa jigidan. So kaga in a baya kayi ta'amuli da shi ya maka wasu abubuwa, baka san me yake faruwa. Kwanan nan wata mata ta zo min da complaint, yanzu haka kes ɗin ban gama shi ba, cewa gashi tana cikin matsala tunda suka yi aure shekara kaza. Na tambaye ta na ce mata, mijin naki daga yaushe kuka fara samun matsala? Ta ce da ba shi da abin da zai yi, bai zama babban mutum ba, ba su samu matsala ba, amma daga lokacin da ya samu matsala ba abin nan sai zamanto sun shiga matsala, sai zamanto bai mutunta iyayenta kamar yadda ta faɗa. So sai na bincika matsalar ita kaɗai ce, sai na gane cewa abin har mahaifiyarsa ya shafa. To daga nan sai na fahimci cewa abin gairi ma'aqul, in zai wulaƙanta matar iyayen shi, ya wulaƙanta matar shi, ai bai kamata ya wulaƙantawa ba mahaifiyar shi. So irin waɗannan ababen za ka iya samu ta yiwu daga lokacin da ya zama wani abin, to yanzu akwai wasu mutane sun tasa shi gaba, tunda zukatanmu na rantse maka da Allah babu alheri. Yanzu irin ababen da ke faruwa kenan.
To ita uwar a matsayinta na uwa ba za ta iya notisin ba, wataƙila kaga irin waɗannan ababen suna iya faruwa. Da haka ni saƙona zuwa gare ta a matsayinta na uwa, ta ji tsoron Allah, wayannan miyagun kalaman da ta akan ɗanta. Saboda idan irin wayannan suka yawaita a Najeriya, iyayensu na musu wannan bakin, to don Allah ƙasar nan ba ƙara shiga bala'i za ta ƙara yi ba bayan bala'in da ake ciki. Tsakaninku da Allah fa, kai dai ka san wannan, duk wata hurɗa da za ku ƙulla da shi ta kasuwanci ko ta kaza ko ta kaza, billahi allazi la ilaha illa huwa, bala'in shi sai ya shafe ka. Eh, matar ɗan ta rasu. To sannan abu na biyu, ta yi masa uzuri akan wannan. Sana abu na uku, ya kamata a samu wasu malamai a inda matan nan take rayuwa, cikin abin da za su yi na aiki da Allah ya ɗora musu, a yi ƙoƙari a samu mai daidaituwa cikin taimakon da za a yi masa a matsayinsa na ɗa, a samu daidaituwa tsakaninsa. Dukkan ɗan da yake da matsala da irin wannan mahaifiyarsa aka zira mai ido ya koma zuwa ga Allah, wallahi ba a taimake shi ba, ba a taimaki rayuwar shi ba. Nan na ba da labari na ce akwai wani mutum ya zo, tun da ya shigo bariki ya zama ban mutum, shikenan. Ƙauyen su ya yi sallama da shi, salamun ƙauyen min rabbin rahim. Amma fa daga nan shi kuma ya dinga samun matsala. Duk abin da ya ɗauko sai ga ya samu matsala. Rayuwar ita kanta ta mai ɗaurin damin minti, ta zarge sama ta zarge ƙasa. Ya zo ya samu wani malami, ice mai wallahi ga halin da yake ciki, ga shi da Allah ya mai kaza, amma yana cikin kunci, sannan sau da yawa in ya tashi zai yi abu kaza ya samu matsala. Tambayi farko da ya mai, ya ce mai iyayenka na da rai? Sai ya ce mahaifinsa bai da rai, sai dai mahaifiyarsa. Sai ce mai alaƙar ka da ita? Wallahi ya faɗi wani hinun minar dahari, wani lokaci na zamani, shikenan ya riga ya baro ta, ya shigo birni, ya baro ta ƙauye, kawai ya riga ya zama ɗan gari, ya shiga wasu harkoki, ba mata ita yake ba. Sai ce to ba wani abu da zan faɗa maka, kawai abin da zan faɗa maka, kuma ka je ka gyara alaƙar ka da ita, Allah zai warware taka matsala. Kuma wallahi haka aka yi. Ko da ya koma ya je ya same ta, gashi a nan cikin birni bai da matsala, amma ya bar mamashi tana fama da matsala a can. Ko da ya koma ya je same ta tana cikin rayuwa cikin kwandishan mara kyau. Da Allah ya taimake shi ya gyara alaƙar shi da ita, ya dawo yana bibiyar rayuwarta, ina rantse maka da Allah, duk abin da yake na matsaloli ne nashi sai da Allah subhanahu wata'ala ya warware mai. Eh, saboda haka wannan ne shine kiran da nake akan wannan matsalan. Allah ya samu dace. Magana ta ƙarshe shine da Allah ya ce musu wabil walidaini ihsana, ku a kyautata ma iyaye, uwa da uba, sannan wazil qurba, ƴan uwa na kusa, sannan wal yatama da marayuwar masakini, sai kuma ma miskinai. Sannan Allah ya ce musu qulu lin nasi husna, ku dinga faɗawa mutane magana mai kyau, wa aqimus salata, ku tsaida da sallah, wa atuz zakata, su ba da zakka. Allah ya ce summa tawallaitum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Sannan kuka juya ba sai yan kaɗan daga cikin ku. Kaga alƙawarin da suka ɗauka, wannan akwai haƙƙin Allah da mutane ba su cika ba. Sannan Allah ya ce wa id akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka ɗauki alƙawari da ku, cewa la tasfikuna dima'akum, kada ku fitar da mai zubar da jinin da ke tsakaninku. Sannan wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kar ku fitar da sashi daga gidajenku. Thumma aqarartum wa antum tashhadun, sannan kuka tabbatar kuka ba da shaida cewa ba za ku yi ba. Thumma antum haula'i, sannan sai ga kuku ɗin nan da kuka ɗauki wannan alƙawarin, Allah ya ce taqtuluna anfusakum. Kaga maganan cewa in isu isu ne to ƙarya ne. Hatta ma isu isu din wannan abin sai da suka yi me wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, sannan ku fitar da sashi. Allah ya ce min diyarihim tabaharuna alaihim bil ismi wal udwan, sai kuka da kuna taimakon junanku akan zunubi da saban Allah. Wa in ya'tukum usara, ku zo ku kunna wutan yaƙi iku iku, in aka zo da wani a matsayin fursunan yaƙi kuma an kama shi, tufaduhum, sai ku sa kuɗi ku fanshe shi.
Allah ya ce wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, bayan tun farko haramun ne sashi fitar da sashi daga cikin ku. Allah sai ya ce musu to afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Kaga shi kansa littafin Allah ya ce sun yadda da wani abu, sun ki yadda da wa. Allah ya ce fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Da duk wanda yayi wannan dama a cikin ku, Allah ya ce kaskanci ne a rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Allah ya ce musu wa mallahu bighafilin amma ta'malu. Tuntuna Allah ke faɗa musu abin da suke na ɓanna, Allah ba rafkana i da shi ba. Shi yasa jahannama da kaga ta yi zafi, Allah ya tattane ta, to ta cancanta wallahi dama akwai wanda ya cancanta sai sun shiga cikin ta ne. Kai inda ba lahira ai da an cuci mutane, ko kuwa? Shi yasa Allah ya yi lahira, ya yi wuce aljanna, li yajzi alladhina asa'u bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu. Kai ka kame, ka yi sallah, ka yi azumi, baka cuci kowa ba, baka zalunci kowa ba. Wani yana nan di ya ƙin wannan, ya yadda ma cewa akwai Allah, ya ƙi yadda, ya yi duk abin da ya ga dama a duniya, kuma sai ya ce maka wai daga duniya sai Kaduna. Kai kana ganin zai yi? Wallahi ba zai yi ba. To wannan yana ciki. Saboda haka shine malam yake cewa hadha ba'da maftarahul mujrimuna, wannan yana cikin sashin abin da mujrimai suka kirkira alallahi azza wa jalla. Wa qad akhbara subhanahu anna ma'ala ha'ula'il muftarina, Allah ya ba da labarin makoman masu kirkiran ƙaryan nan ilal khusrani, zuwa ga taɓa, wal fashli, da watsewa, wal azabil muji'i, da kuma azaba wanda yake jiwa mutum ciwo. Fa qala subhanahu, Allah sai yake cewa innal ladina yaftaruna ala allahi al-kadhiba, wanda suke kirkira wa Allah ƙarya, la yuflihuna, ba za su rabauta ba. Mata'un qalilun, jin daɗi ne ɗan kaɗan, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Fa in lam yajid hadal uslub, to wannan uslubin in bai amfanar da su ba, laja'u ila uslubin akhar, sai kuma su intiƙali daga wannan hanyar zuwa wata hanya. Saboda in ɗalibi ne kai, yadda kake kwana kake karatu kake research da bincike akan wata matsala, wallahi wannan duniyar haka suke kwana ba sa bacci, kullun tunani suke ta ina za su fito mata. Kuma hammunsu na farko shine maganan addini, ita ce babbar damuwarsu. Shi yasa yanzu ai kun ga yanzu abin da muka yi magana wancan satin, me yasa za ku ga da yawa daga cikin mutane ko yanzu in abu ya taso, ni babban ce za ka ga target ɗinsu shine malamai. Malamai eh yanzu ba maganar zanga-zanga tana nan, na ga suna maganar sa date ba, za a yi ta ran kaza. To za mu duba za mu gani yanzu in lokacin magana ya yi mai, za ka ga wasu maganganun da suke, za ka ga sanda suke magana ba wani malami da zai ce kada mu yi kaza, ko duk malamin. To sai na rasa sanin, kana jin maganganunsu za ka fahimci akwai wani hikidu da suke ɗauke da shi dangane da malaman addini. Shi yasa sai ya zamanto in za su yi abu, target ɗinsu na farko shine wa? Su ne malaman addini. Allah ya sa mu dace. Wadaka shi kuma su malamai ya kamata su ji tsoron Allah, su balas ne. Kuma na sha faɗa, sanda duk mutane ke fuskantar matsala, to ku fito ku yi magana akan matsalar da suke fuskanta. To lokacin da wani abu zai taso, in kun ce musu su bari, to za su fahimce ku. Amma in mutane na fuskantar matsala daga ɓangaren gwamnati, malamai ba za su fito su yi magana ba. Amma in abu ya shafi gwamnati, malamai za su yi wa, wallahi mutane ba za su fahimce su ba. Shi yasa kaga duk abin da ya taso, da izinin Allah ba za mu ci amanan mutane ba, gwargwadon abin da ya bayyana gare mu sai mun yi magana. Saboda in abin yana da alaka da haƙƙin gwamnati, an cuci mutane, mu ce to gwamnati ta ji tsoron Allah ta gyara. Saboda in ya wanda za mu tura mai saƙo, mu kira shi mu da shi ta waya mu faɗa mai, wanda za mu je mu gani mu da shi mu je mu gani mu faɗa mai gaba da gaba. Yanzu ba mutane suna maganan cewa ana kuka ba, maganan 'yan shara ta fara dawowa. Eh, haka ne? Haka aka ce ku? Ina so in tabbatar haka ne ko ba haka ba.
Malam Shaibu, da ina da ina matsalar nan ke faruwa? Eh, ɗaiɗaikun unguwanni ne. To kaga irin wannan, sai a faɗakar da gwamnati. Kuma shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, wannan hanyoyin ya buɗe su musamman ga malamai. Can abu ya taso irin wannan, a sanar da shi in abu yana da alaƙa da wannan. Kuma in Allah da wannan kukan na mutane, mu za mu je mu wakilce ku, mu sanar da ku cewa gafa abin da ke faruwa a jihar nan, kuma in Allah ya da za a gyara. To insha Allah za mu je mu isar da sako a madadin al'umma, gafa abin da ya sake tasowa. So matakin da gwamnati ta ɗauka a baya don daƙile shi, ta ƙara ɗaukar sama da irin wannan matakin, don ba zai yi ba a rawar mutane kowa ya ci gaba da abin da ya ga dama kamar ba mai ba shugabanci. To wannan shine balance. In abu ya shafi mutane, in an faɗa musu, in ya shafi gwamnati ta ma a yi mai. Amma malamai sanda duk kowa ijabaki ya taso, mutane suna mutum yana ganin biyu a ɗaya, to ta yaya za a yi a fahimci abubuwa? Kaga ba za a gane abubuwa ba ko yawa. Amma duk mutumin da zai mana adalci da insafi ya san cewa babu wata matsala da za ta taso, da izinin Allah sai mun yi magana a kanta gwargwadon abin da ya bayyana gare mu. Allah ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe da zan yi, maganar halin da muke ciki a yanzu wanda yake da alaƙa da nasaba da abin da muke tattaunawa, wanda ya damu mutanen nan yankin, shine matsalar abin da ya shafi tsaro da muke ta kiraye-kiraye muna cewa a yi sulhu, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ce a yi sulhun nan, kuma Allah ya ce wa sulhu khair. Wannan bisa ga asasi, yayin da ake samun rigima tsakanin mace da namiji, da Allah ya ce wa in mar'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma was-sulhu mai khair. To muna nan muna kira, kuma lallai da izinin Allah wannan kiran da muke, in Allah ya da Allah zai taimake mu, da izinin Allah yankin nan namu, wannan wutar bala'in da aka kunno ta rikima kabilanci, al'ummar da Allah ya yi mata ni'ima ta zama ta dunkule, ta zama ƙwaya ɗaya, Bahaushe da Bafulatani kamar alaƙar muhajir da ansar, tunda ai da ba a rabewa. In an tashi kiran mu haka ake kira gaba ɗaya, a ce Hausa Fulani, ba haka ake faɗa ba? To ku gane, idan al'umma kanta na haɗe ni'ima ne, in kuma kanta ya watse, billahi lazi azaba ne. Shi yasa Ausu da Khazraj da Annabi zai samu suna rigima, da ya haɗa kansu suka daina rigima, Allah ce musu wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku, idh kuntum a'da'an, da can ku maƙiyami juna ne, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗa zukatanku, fa asbahatum bi ni'matihi, sai kuka waye gari da ni'imar Allah, sai kuka zamanto ƴan uwan juna, wa kuntum, kun kasance ala shafa hufratin minan nari, akan ramu kenan. Sanda suke maƙiya juna, sai Allah ya haɗa kansu, sai suka waye gari da ni'imar Allah suka zamanto ƴan uwan juna. Mu kuma lokacin da muke ƴan uwan juna a ware a kama rigima, in wancan ni'ima ne, mu kuma yanzu abin ya zama mana azaba ko bai zama ba? Ya zama, ya zama. To an zo an kunno wannan wutar ta rigima da kabilanci a wasu gurare, yanzu gashi ana cikin halin haƙula'i na magana abin da ya shafi tsadar rayuwa. Kuma wannan damanar hasashe na nuna cewa wallahi in fa ba a bar mutane da yawa suka koma gona ba aka samu yadda za a yi, akwai fa matsala. Shi shugaban ƙasa, abinci da kuga an fara siya ana rarraba, an fahimci wannan ba zai kai mutane ba. Ɗaya daga cikin hanyar da zai taimaka wajen a warware matsalar shine wallahi mutane sai kowa ya zama yana da abin da zai ji, sannan za a warware matsalar. To wasu guraren an samu rigima, Bahaushe ya tare gari, ya ce Bafulatani ba zai shigo ba, shi kuma Bafulatani ya je ya tare daji, ya ce Bahaushe ba zai zo ya noma ba. Aka yi ƙiƙiƙa yanzu. To amma alhamdulillah, wancan satin da ya wuce dukkan ku kun saurari rahoto daga BBC cewa ga Dogo Gyaɗe Ya koma yankinsu, iyayen shi sun kira shi sun mai magana. Da ya koma yankin, shi yasa maka ce in ana so a warware matsalar nan, kuma in gwamnati ta shiga matsalar za ta warware. Dan na rantse maka da Allah, babu abin da ya fi ƙarfin gwamnati. Ya danganci wata hanya gwamnati za ta ɗauka wajen warware mai. Shi yasa maka ce to tunda gwamnatocin baya sun gwada yaƙi bai yi ba, to a gwada wata hanyar mana. Shugaba Muhammadu Buhari shekara 8 yi, sai ku duba ku gani a shekara 8 ɗin da yi har ya sauka daga mulki, daga Kaduna zuwa Abuja kana cikin matsala. Ba a samu nasara ba. Har ya sauka daga mulki, daga nan zuwa Zaria an yi lokacin da kana cikin matsala. Amma mu faɗi tsakaninmu da Allah yanzu, tsakaninku da Allah yanzu, wanda ke bin hanyar Zaria zuwa nan, daga nan ya wuce Abuja yanzu, dan Allah akwai mai tunanin wani abu zai same shi a yanzu? To yadda wannan ya zama tarihi, haka muke roƙon Allah duk inda matsalar nan take Allah ya sa ta zama tarihi. Tunda yanzu ai in ina da uzuri yanzu zan tashi in tafi Abuja yanzu da daddare, ina iya tafiya. Tunda wani lokaci a 'yan kwanakin nan na sha wani lokaci sai bayan magariba ma na gama abin da nake, sannan zan baro Abuja in dawo Kaduna. Wanda da a ina ba malam, ai sai a hankali. In ko za ka biyo to dama za ka tabbatar da cewa da abin nan. To kaga tunda iyayensu suna da rai har suna iya kiransu su yi musu magana. Yanzu ana cikin wannan yanayin da ya koma yankin, sai kawai ya iloni ya ba da sanarwa, sai ce duk wani wanda yake sana'a shi shine kamo mutane, ya ce sai an ba shi kuɗi, ko ka bari ko ka fita ka bar yankin. Kawai sanarwar da ya bayar kenan, mutum ɗaya fa. Shi Dogo Gide shi kadai ya ce a duk wanda ba zai bari ba ya fita ya bar yankin. Akwai hanyoyin da an yi shekara 5 ba a iya bin su, yanzu an dawo ana bi. Yanzu an fara buɗe kasuwanni a yankin, an dawo an ci gaba da harkar kasuwa. Garuruwan da a wannan satin ɗaya daga cikin manyan Ado Aleru, garin Ɗan Jibga, wannan satin da ya wuce a jihar Zamfara an buɗe kasuwar garin Ɗan Jibga, an koma an ci gaba da harkoki. Fulani suna shigowa gari kowa ya harkarsa, su kuma za su tafi daji kowa ya nomansa. An fara samun aminci akan wannan. Dala wannan da ba shi ba ne abin da mu muke buƙata a yanzu. To kuma mun faɗa mun ce abin da ya haifar da matsalar nan rashin adalci ne haifar da ita. Ba za ka taɓa cewa ba yanki na fama da matsalar tsaro a lokacin da al'umma biyu ke rayuwa a ciki, sai ka ɗauki wani ɓangare. Ku faɗa mun dala, a duk inda ake aikin sa kai, a ina ne ka san ana aikin sa kai kuma akwai Fulani a ciki? Duk inda za a ɗauki 'yan sa kai wallahi Hausawa ake ɗauka. Mu faɗa ma kanmu gaskiya. Kuma su wa'annan mun ba su shawara mun ce hakan ba daidai ba ne, sai suka ƙi yadda. To sai ta zo ta fara bayyana yanzu, yayin da ake ganin ɓarnar ɗan bindiga ɓanna ce, don suna zuwa gari su kama su ce sai an ba su kuɗi su kashe wanda za su kashe. To sai zamanto su ma 'yan sa kai haka suke. Wannan mun faɗa mun ce in baka sani ba, yanzu muna da adadi na list na malamai wanda 'yan sa kan nan suka kashe, wanda wa'annan mutanen duk ɓannarsu ba sa zuwa gari in malami ya shahara su kashe shi. Kenan kaga ɓannar 'yan sa kan tana so tafi ɓannarwa. To dole yadda ake faɗa da wannan, to dole a yi faɗa da wannan. Ba wadda za a yi ka ce mana wai shi ɗan sa kai saboda ko gwamnati ta sa shi ko mutanen unguwa sun sa shi, shi ya kama wanda bai kamata ya kashe ba ya kashe. Yanzu Dogo Gyaɗan nan da iyayen shi suka kira shi suka mai magana ya bari, ya bari, ya dawo kuma ariyar ya ce kowa ya bari. Ana cikin wannan sai a ce sai ga wani ɗan sa kai sai ya mamaya sai je ya kashe mamashi da baban shi. Dan girman Allah kana ganin za a kuma zaman lafiya? To haka fa aka dinga yi fa. To yanzu wannan bidiyon yanzu kwanan nan a jihar Katsina, wasu daga cikin 'yan bindigan nan sun je sun ɗauki mata da yara. Matan da suka ɗauka da yara Sun ɗauki kusan mutum, ina ganin ya kai 100 wayanda suka ɗauka. Kaga bidiyon nan, barin abin nan ɗin shi. Kaga bidiyon nan. Ka gansu nan suka je suka ɗiba. Wanda kiran da muke yi a baya, muna cewa a zo a yi sulhu, a zauna da mutanen nan. Inda an yadda da ba ta kai ga waɗannan an je an ɗibe su ba. Amma saƙon da nake so wanda ya saurari bidiyon, in ka ci karo da shi a social media, za ka ji su waɗanda suka je suka ɗibi matan nan, kukan da suke yi da 'yan sa kai suke kuka. Kuma cikin matan da aka ɗiba a nan gurin akwai waɗanda za ka ji suna cewa yadda su waɗannan Fulanin yanzu suka kamo su da makamai a hannunsu, da a ce 'yan sa kai ne suka kama al'ummar Fulani, yadda yanzu su suka raga musu ba su kashe ba, da Fulani ne aka mu wannan kamun, da su kuma ba za a raga musu ba. Ku fahimci rashin adalcin fa. Wannan mutum ya dai saurari bidiyon zai ji matan da aka kama suna faɗa cewa da 'yan sa kan ne suka kama Fulanin, mazansu da matansu da ƙananan yara haka, kisan ƙare dangi za su yi musu. Da su ba ma tsayawa wai a tattauna ko a wani bincike ba. To wannan abin shi muke buƙatar a tsayar da shi. Idan an samu wani Bafulatani ya yi laifi, ya yi abin da ba daidai ba, ya tabbata ya yi ba daidai ba, to a hukunta shi da abin da ya da ba daidai ba. Hukunta wanda bai yi laifi ba da laifin wanda ya laifi, wannan duk masu hankali sun yadda zalunci ne. To in kuma ana yin shi, wallahi ba za a zauna lafiya ba. Shi yasa daga cikin kiraye-kirayen da muke, muna ba gwamnatin tarayya shawara, in ana so abin nan ya kawo ƙarshe, asalin rigimar nan ba da jami'an tsaro ba ne da 'yan bindigan nan, da 'yan sa kai ne da su. Duk abin nan ko ga ya dami ya zama haka. To muna kira zuwa ga gwamnatin tarayya, duk inda ake maganan sa kai tun daga mataki na gunduma, to gwamnati ta soke shi in ana so a zauna lafiya. Amma wala ba za ka ɗauki makami ba ka ba wata al'umma ka keɓe ta, ka ce su aikin, ka hana wata, ka ce kuma kana so a zaunawa a zauna lafiya. Ai shi yasa muka ce 'yan sandan jiha da suke so a yi ba mu yadda ba. Yanzu kwanan nan rigimar da ta taso a Kano, kuna ganin yadda gwamnatin tarayya take da jami'an tsaro, soja da 'yan sanda da makamai. Da gwamnatin jiha tana da shi, za a samu kilashin ko ba za a samu ba? Eh, za a samu. Eh, yanzu haka Ribas kwanan nan, inda a ce da 'yan sandan jiha, za a samu kilashin ko ba za a samu ba? Daga nan an buɗe ƙofa. Ku dai duba ku gani a haka yadda wasu gwamnonin a jihohinsu suke kama karya, baka isa kai magana ba. Eh, to saboda abin yana hannun gwamnatin tarayya ne, wallahi shi yasa ake samun sauƙi. Yana daga cikin ƙoƙarin da ita hukumar tsaro ta farin kaya take ta DSS, ko suna da matsala da kai da gwamna a jiha, bai ɗaukar takarda kawai ya rubuta ya ce a je a kamo wani. A ba sa yi, ya saba ma dokar aiki. Sai dai su gayyace ka, me ya faru? In sun gayyace ka kaki zuwa ne, lokacin ne suke da daman bari su zo su yi arresting ɗinka. Amma ka kawai wani ba zai ba su direct ba, suna da matsala da kai da wani, kawai su je a kamo ka da hujja ko ba hujja. Ina rantse muku da Allah, in a ce akwai kwamishinan 'yan sanda a jiha, wannan ba daga gwamnatin tarayya yake ba, daga wa yana da makami da police station da kurkuku da komai ko? To na rantse maka da Allah, mutane sun shiga uku sai yadda hali. Saboda haka muna kira ga gwamnatin tarayya, wannan maganan 'yan sa kan, tsakani da Allah, mu dai kan anan yankin ba taimakon mu yake ba. Ali Kwara ya ce duk inda ka ga mutum yana aikin sa kan nan, ya ce ɗayan biyu ne: in yana da hankali, in mai gaskiya ne, ya ce to mahaukaci ne. Ya ce amma duk wanda ka gani cikin aikin criminal ne. Ba ni na faɗa ba, Ali Kwara ne, hadishin Ali Kwara ne. Yawa, shi ya faɗi wannan karatun yau, kuma kowa ya san gwargwado kafin ya bar duniya ya san harkar tsaro. Hadishin shi ne, shi ya faɗi wannan magana. Da haka magana ta ƙarshe, wannan ita ce maganar da muke yi akan wannan issue ɗin.
Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana abubuwan nan sun zo ƙarshe. Su kuma wayannan 'yan bindiga su sani, kamar yadda muke faɗa, Allah subhanahu wata'ala yana da sunna. Duk abin da ya faru ya fara, an san san da ya fara, wallahi kuma abin su ya zo ƙarshe. Saboda haka ku tuba, ku bar wannan abin. Shi Dogo Gide yanzu irin wannan abin da ya kamata dukkan 'yan bindigan su yi wa su koyi da shi. Saboda haka muna roƙon Allah kuma mu ci gaba da addu'a, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan fitinar a yankin nan, yadda hanyar Abuja ta samu zaman lafiya zuwa Kaduna da yankin nan ya zamanto duk wanda ke binta yanzu bai tunanin zai bi ta, matsalar nan ta wuce. To muna roƙon Allah a yankunan mu, Allah ka nuna mana mu samu aminci. Magana ta ƙarshe, bayan 'yan sa kai da muka yi magana, dole gwamnati ta sa ido hatta a ɓangaren jami'an tsaro. Kuma jami'an tsaron nan duka, sawa'un soja ne, sawa'un 'yan sanda ne, sawa'un waye, su da kansu akwai inda za ka samu al'ummar Fulanin nan suna kuka da su. Na ba da labari na ce bana a aikin hajjin nan na tashi na zo zan raka mahaifiyata a nan hajji za ta tafi aikin hajji. Wala na zo na samu wani bafulata ne ya zo daga, ina ganin Kaciye ya zo ko Kafancan. Ko kun san cewa kusan shekara wajen 5 ko 3 ko 4 yana biyan kujeran aikin haji? Zai taso daga garinsu ya zo kam, malam, za a yi mai screening, za a ba shi uniform, za a ba shi jaka, za a mai komai. Wallahi sai an zo tafiya sai a bar shi. Ba fa kyau kuɗin shi fa ya biya. Kuma ina zai je? Aikin hajji zai je, zai je ya sauke ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci biyar. Amma malam, sai wasu suka mayar da wannan ita ce damar da bari su yi amfani da ita, hatta a abin da yake da alaƙa da ibada sai sun cuce shi. Da hakan sun yi amfani, sun yi taking advantage na da daga ƙauye ya zo. Wala malam, haka in an ba shi uniform, an yi screening, an yi komai, sai an gama, kuma abin da ya rage daga nan a ɗauke shi ya hau jirgi sai a tafi, babu shi. Haka ni da na zo da aka nuna min shi, na mai sallama, ina so in tattauna da shi, sai na fahimci akwai waɗanda kuma sun tsorata shi a haka da cewa in ya kuskure ya faɗa mu wani ga halin da ai kana nan al'ai muka same shi, ai kana nan. Eh, ni na zo na same shi, na mai sallama, ina so in ji meye matsalarsa, kuma na bar matsalar shi a hannun wasu, na ce su bi min ita. Kuma na rantse da Allah, in dai mutumin nan bai je aikin hajji ba bana, wallahi wannan matsalar tashi sai na ɗauke ta har gaban mai girma gwamna, sai an kai mai ita, sai an yi wani abu. Amma ba yadda za a yi, ku duba ku gani. To haka fa ake amfani da rashin sanin su akan wani abu, hatta abin da yake na mu'amala ne, in sun shigo gari sai an cuce su, sai an zalunce su. To kuma mutane su ce wai wannan abin, kai kana ganin Bahaushe kiri-kiri zai zo yana biya maka kuɗin aikin hajji shekara 3 ko 4 ko 5, sannan ya zo kai mai screening, ka bashi uniform, ka mai komai, sannan a tashi a bar shi a yi shekara 1, 2 ba ta da ƙura a gurin ba. Kaga kowa ya sani, mu faɗa ma tsakaninmu da Allah, za a yi ma Bahaushe haka? Eh, bai yiwa a yi ma Bahaushe haka.
Wannan karan ba da wasu daga cikin Hausawa ba su samu tafiya ba, billahi lazi kafin a tafi aka dawo musu da kuɗin.
Ka gani, ba za a yi ma Bahaushe wannan ba. To dan me muke bari a ya zamanto? To in ka tafi police station, haka za ka ga ana amfani da wannan daman a yi me? A cutar da su. In ka tafi asibiti, haka za ka samu ana amfani da wannan daman a yi me? A cuce su. Sanda duk ka bar mutum haƙƙin shi na ka karantar da shi, ka ba shi ilimi, kaƙi, sai kuma ka zo ka zalunce shi. Na rantse da Allah, ran da ya gano ka zalunce shi, in ya tashi rama, to in ba sa'a ba, shi kuma sai ya abin da kakan kama jikan kama na biyar sai bala'in ya shafe shi. Kuma ai bala'in da muke ciki kenan yanzu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka muna kira zuwa ga akan hanyoyi jami'an tsaro da suke tsayawa da 'yan sanda da duk wani jami'in tsaro, su ji tsoron Allah, su daina amfani da uniform ɗinsu suna cutar al'ummar da bai kamata su cuta ba. Allah ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya.
Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.